Wannan ne ke sa kasan yana
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 23 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan tara, shekara ta 2022 miladiya. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya a darasi na nawa, injiniya? 104, 144. Za mu tashi 145 ke. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya agaza mana. Za mu tashi hadisi na 949, inda muke cikin babin da yake magana akan inqida'u iddatul mutawaffa anha zawjuha wa ghayriha bi wad'i hamli. Babin da yake magana akan karewar iddar wadda mijinta ya rasu da watanta kuma, wato wadda aka saka kenan, ta hanyar haihuwa. Domin ya rage mana hadisi ɗaya, lokaci yayi. Mali ya ce an Ummi Salama radiyallahu anha an Abi Salama. An karɓo daga Ummu Salama, ita kuma ta yi ruwaya daga mijinta shine Abu Salama. Kali ya ce ja'a rajulun ila Ibn Abbas. Wani mutum ya zo gurin Abdullahi da Abbas, wa Abu Hurairah ta jalisu na indahu. Lokacin Abu Hurairah na zaune a gurin. Kaga yanzu maganar sahabbai huɗu ake manya: na Ummu Salama, Ummul mu'minin, sannan sai mijinta Abu Salama, Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas. Su hudun nan suna zaune. Bai faru? Faqala, shi wannan mutumin da ya zo sai ya ce: aftini fi imra'atin waladat ba'da zawjiha. Ba ni fatawa akan matar da ta haihu bayan mijinta, wato ba'da zawjiha bi 40 laila, bayan mijinta ya rasu da kwana 40. Ba ni fatawa, me ya kamata ta yi, kwana nawa ya kamata ta yi na iddatul mutawaffa? Shine tambayar da yi. To waye tambaya? Abdullahi da Abbas. Shi aka yi wa tambaya. Ummu Salama na gurin, Abu Salama na gurin, Abu Huraira na nan. Wani bawan Allah ya zo, ba faɗi sunansa ba, mubahami ne, amma wato rashin sanin sunan sahabi la yadurru hadis. An ce wa mubahamun ma bi rawin lam yusam. To banda wannan ba zai cutar da shi ba, domin li'anna sahabata kulluhum udul, domin sahabbai gaba ɗayan su adalai ne. Saboda haka wannan shine cewa sai yi masa tambaya: menene iddar wadda mijinta ya mutu da kwana 40, a wadda mijinta ya mutu da kwana 40 kuma ta haihu? Faqala Ibn Abbas, sai malam Ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce akhirul ajalaini za ta yi, ai abadul ajalaini, ajali guda biyu na ƙarshen. Mun faɗa satin da ya wuce cewa akwai malaman da suke ganin cewa idan mace ta haihu bayan mijinta ya rasu, za a kalli tsakanin haihuwar da kuma inda da ta rage mata, wanne ne ya fi girma. Mun biya Subai'atul Aslamiya ta haihu a ɗan lokaci kankani bayan wato mijinta ya rasu, kuma Annabi ya tabbatar mata ta je ta yi aure. Mun biya wannan satin da ya shuɗe, har muka ce ba wai wannan ba ma, idan da zai mutu da ƙarfe 7:15, ita kuma ta haihu 7:20, to 7:30 za a iya ɗaura mata aure. Mun yi wannan magana. To a nan Ibnu Abbas shi kuma yana ganin abadul ajalaini. Shi a ra'ayin Abdullahi da Abbas sai dai a ɗauki ajali na ƙarshe. Idan wato a mijinta ya rasu da kwana 40 ta haihu, to a gurin Abdullahi da Abbas tunda abin da ya rage mata ya fi yawa, sai dai ta haƙura ta yi mai yawa.
Ba sauran wata 3 da kwana wata 3 daidai ba, idan a kwana 40 ta haihu, to a gurin Abdullahi da Abbas kwana wata 3 za ta yi. Wannan shine ra'ayinsa. Saboda me? Za mu zo mu ji nan gaba da me dogara wajen wannan. Amma mun biya tuntuni cewa Subai'atul Aslamiya da wasu sahabban Annabi ya tabbatar mata da cewa haihuwarta kawai ta fita daga idda. To mu ƙara samu kuma ya yake kallon ayar da aka biya shi Abdullahi da Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. To sai ya ce amma idan da a ce misali ta yi wata 3 daidai, saura kwana nawa? Kwana 40 ko? To a ra'ayin Abdullahi da Abbas wanne za ta ɗauka kenan? Ta ga ta gama idda kenan shi a gurinsa, tunda ta yanzu mafi yawa ta yi, mafi yawa shi yake so kawai a ɗauka a nasa ra'ayin. Dalili shine yana ganin ayar da za mu karanta yanzu Annabi ya faɗa lil mutallaqati faqat, ga wanda aka saka ne, shine wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, cewa wanda za ta yi iddatul talaq a gurinsa shine ita ce idan ta haihu ko a wannan lokaci ta fita daga idda. Shi haka ya fahimta. Amma idan ka duba Fathul Bari za ka a sharhin da yi ya kawo cewa akwai ruwaya daga Abdullahi Ubay bin Ka'ab kuma doguwa wadda marfu'i ya kai, wa ma udifa lin nabil marfu'u, marfu'i ya jingina ta zuwa ga Annabi cewa wata rana ya kawo wannan aya ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna ahiya lil mutallaqati aw lil mutawaffa anha zawjuha. Tambaye da yawa Annabi kenan, sai Annabi ya ce duk biyun. Kaga nan sai ya kare. Ubayy bin Ka'ab in ka koma Fatahul Baranka kana duba za ka ya kawo wannan, kuma sun ce ruwaya ce marfu'iya. Alaikum salam.
Ya mutu malam, idan wannan ruwaya da ka faɗa.
Na'am.
Idan aka samu raba daidai fa?
Idan an samu cewa 50-50 cikin kwana 130, to ta yaya? Ya zama an yi kwana 65.
Malam, Yau.
Eh? To kaga wannan ai ya danganta da malamin da ta nema ya bata fatawa. Ko tunda mun yi magana wannan satin da ya shuɗe cewa idan malamin yana kan ra'ayin Abdullahi da Abbas, shi zai duba yanayin ta ya mata fatawa ita kadai.
Ya kuma nufi malam, idan ya kasance haka, wannan fatawar za ta yi aiki?
Na? A nan dai babu ita kai tsaye. Kaga shi Abdullahi da Abbas bai kawo wannan ba. Idan da na ga dama sai in baka amsa irin ta Abu Hanifa, in ce da ha ha ta ka bari in ya faru sai a ba da fatawa. Haka Abdullahi Abu Hanifa yake ce to hakan ta faru to sai a ba da fatawa. In kai ba tambaya akan abin da babu shi sai ce to bari sai ya faru. Kaga shi kenan. Eh, in ya faru to a lokacin kaga malamai masu fatawa sai su ba da fatawa cewa to kaza za a yi. To wannan shine. To kaga wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Bari ku ji. Kala Abu Hurairah sai ya ce ana ba Ibnu abi Ibnu akhi. Qultu ana, ni kuma sai nace waye to ciwa Abu Salama, barakallahu fi. Sai ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Yace ni kuma ina ganin a duk mace mai juna biyu ko mijinta ne ya mutu ko sakinta aka yi, da zarar ta haihu ta gama idda. In ji wa Abu Salama. Dama an faɗi gaggan sahabbai ne guda huɗu a gurin, kama iya cewa biyar amma ba mu san na biyar ɗin ba, ko da yake huɗu ɗayan ai kaga zuwa yayi tambaya ba zamanin Annabi ba ne, tabi'i ne. Saboda haka sai ya ce ya'ani kana Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce ana ma Ibnu akhi, a ni kam ina tare da ɗan uwana shine Abu Salama, ya'ani Abu Salama, yana nufin Abu Salama yayi sakondin abin da ya kawo shi yanzu cewa yana goyon bayan Abu Salama. Fa arsala Ibnu Abbas gulamahu, Abdullahi da Abbas sai aika ɗansa Quraiba, yaransa bawa Quraib da ake kira Quraib, ya ce da shi ila Ummi Salama, je ka gurin Ummi Salama, yas'aluha dan ya tambaye ta. Ka Ka duba yadda bayan Allah nan suke bin diddigi wajen fito mana da addini. Tun da ya ga yanzu manyan sahabbai sun haɗu sun fi ƙarfinsa a kai, sai ce to a je a tambayi uwar mu'mini gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Faqalat, sai ta ce qutila zawju Subai'atul Aslamiyya, an kashe mijin Subai'atul Aslamiyya. A yaushe? Mun faɗa sati 2, sati ɗaya ba. A yaushe? Lokacin Hajjatul Wada ko? Yawwa, shine wanda in za ku iya tunawa, ai mata biyu muka yi bayani, Fatima binti Qais dawa da Subai'atul Aslamiyya. Wace ce a cikin su? An na gaya muku cewa zan dawo da tambaya cewa da ta zo za ta yi ta kaba, Annabi alaihi salatu wasalam ya tura ta gidan ɗaya daga cikin sahabbai, ya tura ta gidan Abdullahi Ummu Sharik. Daga ne ya ta koma gidan Abdullahi bin Ummu Maktum. Wace ce? Subai'a ko Fatima bintu Qais? Na wace ce a cikin su? Subai'a. Ya koma za ku katika Fatima. Dama dole a yi ɗaya ce a cikin su. Wasu sun ce Fatima bintu Qais, wasu sun ce kuma Subai'a. Sai da na gaya muku irin wannan riƙewa ake. Wace ce a cikin su? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, saboda inkari ya kai mata cewa akan ta an ga ta taɓa ado, ta kaza ta kaza. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce to ga gidan da za ta je ta yi. Fatima bintu Qais. Haddan ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ta koma can gidan, saboda gidan Ummu Sharik sahabbai na yawan shiga. Abdullahi ibn Maktum kuma makaho ne, ko duk kai koman da za ta yi ba zai ganta ba. Da ƙarshe Abu Jaham da Abu Sufyan suka fito suna santa da aure. Ita ce ai suna santa da aure, sai ta je ta ga Annabi alaihi salatu wasalam. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya shi Abu Sufyan fa su'lukul la wala lahu, wa amma Abi Jahm fa kana darabul lin nisa, ko kuma ta ruwaya la yadau asahu an atiki. Sai ce da ita in ke yi Usama faka. Shi Abu Sufyan yana da riƙe hannu, yana da riƙon hannu. Shi kuma Abu Jahm baya wargi, kika yi man laifi zai tasa ki. Eh, shi baya ɗaukan wargi. In dai kika yi man laifi to za ki ga. Sai Annabi ya ce la yazau asawa da atiki, sandan sa ma baya sauke ta da kafada. Wasu malamai suka ce kinaya ce na cewa baya barin kota kwana, in dai kika yi man laifi sai ya dake. Sai Annabi ya ce kake auri ko ɗaya a nan, ki auri Usama. Ka je karanta tarihin, zaka ga irin albarkar da auren ta yi, saboda ta bi umarni. Shi za mu ke gaya wa mata yanzu a daina hure muku kunne. Idan mahaifinki ya baki umarni wajen auren mutumin kirki, ko za ki albarka. Allah sai dai son zuciya ya bi cewa a kawai akwai masu son zuciya cewa kawai materialism ya bi, dan tana ne ya zo aka baki misali, sai dan wannan yayi, amma ba haka ba, ba matsala. Kawai kirkinsa ya gani nagartacce, wallahi za shi albarka. Ka je karanta tarihi, ba shi muke yi ba, ka ga sai da rayuwar auren, saboda Annabi ya ce kar ki aure dubbi, babu Usama ɗan takara, cewa ya auri Usama kuma ta yadda auren su kuma ya albarka. Amma yanzu ɗinki yi ɗan jana zai saboda akwai dala. Allah ya kyauta. To saboda haka wannan shi ne sai ya ce kaga abin da ya ce faqalat qutila zawju Subai'at al-Aslamiyya, an kashe mijin Subai'at al-Aslamiyya wa hiya hawla, lokacin tana da juna biyu. Fa wada'at ba'da mautihi bi 40 layla. Kun ji? Bayan mutuwarsa da kwana 40 kawai sai ta haihu. Amsa kenan, ba a so kai mutum inkari ba ka da hujja, ka ce wallahi duk da ban sani ba, ƙarya ne. Me amfanin wannan magana da ka faɗa? Shirinta ya fi alheri. Sai da ya fara jahala kansa cewa duk da bai sani shi jahili ne, kuma sai ya ƙaryata. Eh, wallahi duk da ban sani ba, wallahi ƙarya ne. Haba da Allah, ya jahilun murakkab, la yadri wa la yadri annahu la yadri, fa huwa jahilun murakkab. Shine bai sani ba kuma bai san bai sani ba.
To kaga sai ce fa qudibat, aka nemi aurenta kuma fa an kaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya aurar da ita. Wa kana Abu Sanabil fi man khadabaha, Abu Sanabil yana cikin wanda suka nemi aurenta a lokacin. Haka zan ce ya kare ba amsa ta fita ba. Yawwa, wanda ra'ayi ne ke ne ya fi ƙarfi ra'ayi shi sa a tasu hunun ra'ayin Malikiya su ma suna ganin abu adul ajalai ne. Sahnun shi sa kana duba za ka shi ma mai Mudawwana, shi ma ra'ayinsa yana ganin abu adul ajalai ne. Amma dai nasi ya tabbata cewa ko bayan minti 5 ta yau ta fita, shikenan. Wannan ra'ayin ya fi ƙarfi gaskiya, amma hikimar wannan shine ka gane cewa akwai wani ra'ayi, sannan kuma ba wai a cikin iya malaman garin ku ba, hatta a sahabbai an samu wannan sabanin. To kaga wannan da yake koyar da mu cewa adamul ikhtilaf baina sahabatil kiram radiyallahu anhu, ladabin saɓani, an yi ka samu saɓani da mutum ba cin mutuncinsa kake ba, kawo dalili kake yi sai a zauna lafiya. Cewa ni ina ganin saboda malamai sun ce kaza, ba ma ra'ayinka ba, saboda su Imam Malik ya ce kaza, ina ganin kuma dalilinsa ya fi ƙarfi, na fi karkata a wannan ra'ayi. A ni kuma ina ganin saboda Imam Ahmad shi kuma kaza ya ce, ga ruwa yadda ya kawo ingantacciya ce, saboda ta Imam Malik ba ta da ƙarfi. Haka ake gwada dalili, ba zancen cin mutunci ya ce, haka ake gwada dalili cewa ra'ayin Malikiya ya fi ƙarfi saboda kaza. In kana komawa cikin littattafan su haka za ka daga. Babu wujubul ihdad fi iddatil wafa, babin da yake magana akan wajabcin yin takaba dangane da idar mutuwa, shine takaba. Idan Bahaushe ya ce takaba, dama yana nufin wato wanda mijinta ya mutu. Idda kuma yayi faɗa ya shiru, to yana nufin kwanakin tsarkin saki, haka yake ne. Amma Balarabe ya zo sai ce iddatul wafa ko iddatul talaq, yana rabawa. Wa tahrimihi bi ghairi zalika illa thalathata ayyam, da haramci ayi wata takaba, wani yayi wa wani zaman makoki, idan za mu iya faɗar sa haka, ko kuma yayi wa wani takaba sama da kwana 3, in ba miji ba, in ba mata ba. Mahaifinka in yarsu kai zaman makokin da ko takabar da ta haura kwana 3, ka aikata haramci. Wanka idan kai takabar da ya haura, wato kowa yana iya takaba, maza suna iya yi, mata suna iya yi. Ya ake takaba shine mutum ya zamto ba zai sa sababbin kaya ba, ba zai sa yadda dai matan suke yi, amma za ka yi wanka ko ana wanka ado ne ba. To ya halatta ka yi wa ɗan uwanka, wa ko ƙani ko wani naka, amma kai ya haura kwana 3. A nan ne suke magana cewa hatta mutum ya zo ya baro kasuwa sai ya yi sati 2 baya zuwa, ya shiga takaba, ya shiga haramci. Sau ake ko da ba za ka kasuwa ba, alal akalli daga ranar 4 ko zuwa ka yi ka buɗe. Idan ka je ka buɗe ka dawo, ko ka dan fito da wani abu bakin ƙofar gurin misali, kada ya nuna cewa gaba ɗaya kwanakin nan wai gaba ɗaya ta kaba kake yi, ba a so. Ko buhunhuna a ji a fito da su ko kwalaye wanda dai ka san ba ɗauke ba komai misali, ko kwandon shara, ko da kwandon shara ma ɗan bola bola za su ɗauke ba, amma dai ko ɗan wani abu da zai nuna alama. Yawwa, ko mu shara mutum ya je ya dawo. Haramun ne mutum ya yi sama da kwana 3 yana ta kaba in ba mata ba. Amma ya halatta yanzu yayanka ya rasu saboda jimami, ko wani naka ya rasu saboda jimami, aka zauna a gida ka ta zama da jallabiya, amma a riƙa wanka. Sai dai wajen wankan kaga yadda aka kawo ba sa sabulu bai kanshi, ko za dai a sa sabulu, sannan kuma ba za ba dai ado yadda ake gaya mai ta kaba kai ba. Matan gidan kanwata za ta iya taya ta, amma kar ta haura kwana 3. Na ka haura kwana 3 an shiga haramci.
Kai kuma naka ba dole ba ne kamar na mace.
Na?
Kai kuma naka ba farilla ba ne kamar yadda na mace yake farilla.
Kwarai kuwa. Kaga ita za ta wajibi ne wannan, ai dai kawai sai dai jimami za ka yi. In kana so ka samu wannan amma da zai mutum zai zo ya ga kai ba zai iya jurewa ba, ya je ya sassa turaren sai ba fa laifi yayi ba. Shi ba zai iya jurewa ba. Dama ba wanda ya saka. Na.
Wurin da ta kaba duk ɗaya ne ko
A'a, ta kaba daban, zaman makoki daban. Ga ya can mai infiraji yana gaya ba wasu baituka cewa ba su da wani tushe, ai al'ada ce. Yawwa, al'ada ce wannan. Mu kuma yanzu magana addini muke.
A taƙaice dai babu ta gaba, babu ta gaba akan namiji.
Babu ta kaba akan kowa in ba mata ba. Shine abin da nake nufi. Ba wanda ya halatta ta kaba ta wannan kwanakin in ba mata ba. Shine kawai. An Ummi Habiba zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Ummu Habiba mata Annabi alaihi salatu wassalam, wa Zainab binti Jahash ibnati Jahash, da Zainab yar Jahash, wa Ummi Salama da Ummu Salama, kun ji guda uku, wa Zainaba ibnati Abi Salama, da Zainab yar Abu Salama, wannan agolan da aka kawo kun tuna da aiko yawwa, wadda take zaune, wadda lokacin da aka zo ana magana cewa wasu daga cikin mata sun ana cewa Annabi zai ƙara aure, aka ce ya ce kina nufin ibnati Salama? Lokacin da mun yi wannan karatun da cewa Ummu Salama tana ganin ita ma aure yarta. Mun yi wannan sai dai kun manta cewa kaga saboda yanzu yarta za a aure ta yadda a aure ta. Na eh haka eh. Allah ya saraki da rigima kai. Wai idan mutum ya mutu, bari ku ji tambayar tasa. Tana cikin takaba sai ita ma ta mutu. Wai takaba ta sauka akan ta kowace sauka ba? Allah ya taimake mu. Yace qalat Zainab, Zainab tace da kallu ala Ummi Habiba. Wannan Zainab din yar gidan Ummu Salama tace na shiga gurin Ummu Habiba zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi alaihi salatu wasallam, hina tuwfiya abuha, lokacin da baban ta ya rasu. Waye baban Ummu Habiba? Abu Sufyan. Ita ce ai Ramla ko Ramla binti Abi Sufyan. Gashi nan ma ya faɗa Abu Sufyan bin Harbi. Fada'at Ummu Habiba bi dibi fihi sufra. Wane mutum? Ummu Habiba tace aje a kawo mata turare, aje a kawo mata turare. Fihi sufratun khaluqun aw ghayruhu. Fihi sufra, akwai wani abu da ake kira sufra a ciki, wani nau'i ne na turare wanda yake yalo, aw ghayruhu ko waninsa. Fada'anat minhu jariya. An gane ko? Wato sannan fada'anat minhu wato jariyatan, sai take cewa sai ta shafa wannan wata bai wata ta shafa mata wannan turaren a jikinta. Khaluqun aw ghairu, wanda aka cakuɗa shi, ai makhludin, wanda aka cakuɗa ko waninsa. Fadahanat minhu jariyatan, sai wata bai wata ta shafa mata shi, thumma massat bi aridaiha, sannan sai ta shafa a gefen fuskarta, gefen kunne da wajen haɓa da gefen hanci, ta goga, shine aridaiha, gefen fuskarta. To me faru? Sai ya ce sun makala, sannan ta ce wallahi ma li bin dibi min haja, ta ce na rantse da Allah yadda nake jikina yake ba buƙatar turare nake ba. Abun nufi tana nuna ma ita kullum cikin tsafta take. An fahimta da kyau ko? Kullum cikin tsafta take. Ta ce ba na buƙatar sai na sa turare, amma me yasa? Gaira ani sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na yi wannan ne saboda na ji Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta da matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira ba, an tuhida ala mayyitin, ta yi ta kaba ga wani mamaci, fauka salati layali, sama da kwana 3. Kun ga ƙarshe kenan, ko babanka ne ya mutu ba ce ka haura har kwana 7 mutum yana cikin yanayi ko wanka baya ba, bai halatta ba, ko mahaifinka ne. Yanzu ba gashi misali ta buga da mahaifinta ba, to ko mahaifi ne ba a yin ta kaba sama da kwana 3. Jimamin da za ka yi na kwana 3 ne, yawwa, kuma jimamin irin na takaba ba irin na zaman makoki ba, shi nake magana. Na ce zaman makoki al'ada ce, wannan daban.
Muna magana akan abin da yake addini ta kaba. Illa ala zawjin, sai ga miji. Arba'ata ashhurin wa ashra, za a yi kwana wata 4 ne da kwana 10. Qalat Zainabu, sai Zainab ta ce, Zainab bintu Abi Salama, fa dakaltu ala Zainab ibnati Jahash, sai na shiga gurin Zainab yar Jahash ita ma, hina tuwfi akuha, lokacin da ɗan uwanta ya rasu. Fa da akbi dibin fa masat minhu, ita ma tace a kawo mata turare ta shafa a jikinta. Sun makala, sannan ta ce, amma ku saurara, wallahi na rantse da Allah, ma li bi dibi min haja, ba na buƙatar sai na sa turare zan fito cikin mutane. To da ba sa zama da kazanta. Gaira ani sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ala al-minbar. Kun ji ita ma hadisi ne mashhuri kenan. Kaga ta wajen sahabbai daban-daban aka rawaito shi, ba sahabi sahabiya ɗaya ba ma. Ta ce ba dan na ji Annabi alaihi salatu wasalam ya kula alal minbari, yana faɗa akan minbari ba cewa la yahillu limra'atin tu'minu billah, bai halatta ga matar da ta yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da ranar lahira, an tuhida ala mayyitin, ta yi mamaci ta kaba, fawqa salati layalin, sama da kwana 3, illa ala zawjin, sai mijinta kawai, arba'ata ashhurin wa ashra, shi ma za ta yi ma wata 4 ne da kwana 10. Qalat Zainab, Zainab ta ce, samitu Ummi Salama ko Umma Salama taqulu, kun ga ta uku kenan. Tace na ji Ummu Salama tana cewa ja'at imra'atun ila Rasulillah, wata mata ta zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qalat, tace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ibnati, haqiqa ɗata bai faru, tuwafiya an zawjuha, mijinta ya mutu, wa qad ishtakat ainuha, kuma idan tana ciwo, tana ciwon ido. Afa takhuluha ko afa akhuluha? Amma cewa ta afa takhuluha, tunda wato labari ake bayarwa, shin ta iya sa mata kwalli? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce la, a domin kwalli ai ado ne. Marratayn, ya kuma cewa a'a, au talata, a'a sau uku ko sau biyu, shakkar rawi. Kullu zalika yaqulu la, tana cewa a iya sa mata kwalli, Annabi yana a'a. A iya sa mata kwalli, Annabi yana a'a. A iya sa mata kwalli, Annabi yana a'a, har sau uku. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai Annabi ya ce, inna ma hiya arba'atu ashhurin wa ashra, ko arba'atu ashhurin wa ashrun, wata 4 da kwana 10 ne. Kamar a ce me kike ci na baka na zuba, kamar yau ne fa za a gaba ta kaban nan, wata 4 ne da kwana 10. Wa qad kanat ila kunna fil jahiliya, to sai Annabi ya ce kun manta ɗaya daga cikin ku a jahiliya, tarmibil ba'ra ala ra'sil hawl, yadda suke yi su a jahiliya, sai ta zo ta kama ta saki tsuntsu, shine alba'ra, ta saki tsuntsu da zarar ta shekara ɗaya, shekara guda suke suna ta kaba, ba wanka, ba wanki, ba tafiya da takalmi, ba kitso, ba komai, ba shiga cikin tsakiyar farin wata, ba shiga farin wata, sannan ba tafiya da sauri, musamman za a ban ɗaki domin binta yake, duk suna yi. Ba sa wasu kaya waɗanda suke a ba canja kaya kwata-kwata, sai a samu kaya baƙaƙe ko kamar ko masu muni a sa. Sannan kuma a cikin ‘yan bukka nan za a yi ta zama sai an shekara cir. To shi ne Annabi ya ce wata 4 da kwana 10 da zaki, kin manta a jahiliya shekara guda kuke yi, kwana 360. Ala ra'asil hauli. Qala Humayd arawi, Humayd wanda ya ruwaya da ya ce an Zainab, daga Zainab, fa qultu li Zainab, ya ce sai nace wa Nana Zainab, yana tambaye ta, sai nace mata, wa ma tarmi bil ba'rati ala wala wa ma tarmi bil ba'rati ala ra'sil haula, wato wace ce take ala ra'sil haul, wace take sakin tsuntsu idan shekara ta yi?
Faqala Zainab, sai Zainab ta ce kanat almar'atu idza tuwfiya anha zawjuha, a lokacin da idan mace mijinta ya rasu, dakalat khifshan, ka gani shine yake cewa wato in ka duba sharhin suna cewa albaitu sagir shine al-khifshu, ƙaramin wai na ku me yasa khifshan shine daidai kuma sai ta shiga wani yar bukka, ɗan ƙanƙanin ɗaki, ɗan ƙanƙanin ɗaki shine khifshan, albaitu sagir. Wa labisat sharra thiyabiha, ta ɗauki kaya mafi munin kayanta ta sa. Walam ta masa ɗiban, ba za ta ƙara sa turare ba hatta ta mura biha sana, har sai ta shekara. Thumma tuwfiya bida tuta bida batin ko shine daidai ko. Sannan sai a zo mata da wata dabba, himarin aw shatin aw da'irin, dabban nan ko jaki ko akuya ko tsuntsu, ɗaya daga cikin ukun nan shi za a kawo mata. Jaki, akuya, tsuntsu. Fataftabdu bihi, sai ta goggoga shi a jikinta. Ta fito ba daga ɗaki tsawon shekara ɗaya, yanzu sai ta samu wannan ko jakin ko tsuntsuwa ko kaza ta goga a jikinta. Me rai? To me faru? Fa qalla ma taftaddu bi shay'in illa mata. Kaɗan ne daga cikin dabbobin da ake kawo musu su mata masu tagaba a wannan lokacin, ta goga shi a jikinta face sai ya mutu. Ƙwarai kuwa, duk kazar da aka kawo suka goga a jikin su ta zama marigayiya. Thumma takhruju fatu'la ba'aratan, sannan sai ta fito saboda tsabar warin jikinsu. Shekara guda ba wanka a guri ɗaya, ba turare, hatta al'ada suka yi ba sa wannan ɗan turaren da annabi ya ba su dama iya sawa ɗan kankani alshi ba sa sawa. Faƙalla ma taftaku bi shay'in illa ma tasumma takhruju fatuda ba'ratan, sannan sai ta fito daga ɗakin sai a bata tsuntsu, shine ba'ara ɗin, fatarmi sai ta sake shi. Thumma turaji'u ba'da sha'a, wato ba'du ma sha'at min dibin aw gairi, sannan daga nan bayan nan kuma sai ta koma duk abin da take so na turare ne, sabulu mai kanshi, eba ne, waye, locks, duk burimiya kowanne ta riƙa amfani da shi, saboda yanzu ta gama ta kaba. Su'ila Malik ahadu rijali sanad, wato ɗaya daga cikin masu isnadin ya tambayi Imam Malik yake cewa ma taftardu bihi, me take goggogawa, da me take goggogawa? Sai ya ce tamsahu bihi jildaha, ya ce ai a jikin fatar ta take goga shi, tsuntsuwar da za a bata ko ta tabara ko kaza ko jakin, to a fatar ta za ta goga a jikinsa. To insha Allah ta'ala da ta gama goga sai ya zama marigayi saboda tsabar warin jikinta. To shine annabi yake gaya musu cewa to gashi wata 4 da kwana 10, guda kwana 360 kuke yi, amma wata 4 da kwana 10 ba za a iya haƙuri ba. Me yasa za a sa wani kwalli? Kaga abin da annabi ya ba da dama kenan, a sa kwalli. Amma yanzu tambaya, shin idan mace tana ciwon ido lokacin da take ta kaba, ya halatta a siyo mata abin matsawa ta sa? Ya halatta. Ai ba shi wannan ba magani ba ne, ba ado ba ne, magani ne, ya halatta. Mun faɗa satin da ya shuɗe, abin da mace ba ta yi idan za ta yi ta kaba abu ɗaya ne, ado. Amma tsafta za ta yi, hatta kitso za ta yi, amma lallaɓe. Kuma shi ma kada a sa a rana ya zanto duk sati mai kitso na zuwa, a'a, kawai lokacin buƙata za a yi. Kada ya zanto duk juma'a mai kitson take zuwa, kar a yi haka. In aka yi haka ya koma ado. Wannan shi ne. Saboda haka mun faɗi cewa mai ta gaba ba a shigar da ita ta gaba. Tana ji yanzu don a jahiliya yadda suke yi, har ya zo ya tarar da mutanen wato ƙasar Hausa, idan aka yi mutuwa to ba za a shigar da ita ba kowace rana ne, sai ranar yaushe? Asabar. Yanzu da mijinta zai mutu yau, to ba za ta shiga ta gaba ba sai an jira Asabar a zo wata tsohuwa ce ta karanta mata wani abu, a yi mata wanka, a yi mata wankan shiga ta kaba, sannan ta shiga ta kaba. Daga ranar nan shi kenan za a ce to Ga yanayin abin da za ta riƙa faɗa, har da wasu abubuwa marasa kan gado da za a karanta mata a ce shi za ta riƙa biyawa. Sannan ta riƙa yawo da wani ɗan madoki wai saboda zai zo mata. Sai dan wani abu suke ba su a hannu su riƙe shi saboda kar ya zo, in ya zo ta raɗe shi. Sannan kuma ta riƙa tafiya a hankali za ta banɗaki domin binta yake. To kun ba ta madoki kuma kun ce yana binta, tufka da wawara kenan. Sannan banda shiga farin wata, ba ita ba shiga farin wata a cikin gida. Sannan a hankali za ta riƙa bin gefen bango, haka za ta fara ta zaƙo zaƙo ba yankewa, haka za ta ta yawo. Na ai kaga dai ba wani karatu da aka ba mai ta gaba, ko hadisin da kaji mun biya mun karanto karatun mai ta gaba babu. Abin da ake so ake kawai a ban mace ƙofa a buɗe ta ci gaba da bin Allah, shine kawai. Ba wani zuwa da ake a bata wani wuri na fiddawa a ce ta yi kafa kaza kafin kwana kaza, a'a, kawai ta ci gaba da bin Allah, ta karanta Qur'anin ta. In tana haddace yanzu, in ta haddace Qur'ani ta samu lokacin bita, in ba ta haddace ba yanzu ta yi hadda, shikenan. Yawwa, ta yi salatin annabi, ta yi istighfar, ta yi hailala, ba wanda ya yi halaka. Amma ba sharadi ba ne wani ya shigo ya ce ana so duk kwana 7 ki yi kaza, ba shi da asali. Yau shi ne magana da muke, ko ba a buɗe take ita gaba, ba wani karatu da aka ce ta rubuce. Shi za a ga abubuwan kana karanta a sibini ba su Usaimin da sauran malamai har sai Imam Malik din, za a ga abubuwan da ake kawo wa mai ta kaba a dunkule. In za a baka kalma sai a ce ba zancen yawo, ba fita. Dan za ga shegantaka kaga a jahiliya su yadda ake yi kwata kwata ba fita, su kuma in boko mu sai suka kawo mafhumul mukhalafa, su kuma sai suke fita ko da yaushe. Su kuma fita suke ba ranar kawai fita ake. Za ga yan boko yanzu ma'aikaciya a wurin aiki kawai sai ta fice. Ai bari in gaya miki, ko saura wata ɗaya ki tafi aikin hajji, mijin ke mutu ba za ki ba. Ba ƙarin ƙarshe kenan ba, to ba za ki ba. Ta gaba za ki. Idan kina can da ya musu wannan daban. Amma kina cikin saura sati 3 za ki aikin hajji kawai mai gida ya mutu, wallahi ta rushe sai wata shekara. Abu ɗaya sauƙi ɗaya za ki samu shine ki haihu, ko ba haka ba ne? Idan tana da juna biyu ta haihu, to wannan fa ɗaya sai ta bi ta bar ɗan a nan, ta ba da shi shayarwa, ta tafi aikin hajji.
Akram kallah.
Amin ma haka.
Ko da ta taka za ta hau jirgin sama.
Mijin da ya mutu ba zai ta dawo. Ƙwarai kuwa. Kun ji abin da ya ce ai ko? Ko ta taka za ta hau jirgin sama, mijin da ya mutu sai ta dawo. Ba shi kenan ƙarshe ba? In ta riga ta tafi ne wannan ɗaya, ku fahimta da kyau. Na? Shi ne abin da muka ce, magana da in ta riga ta tafi wannan ɗaya, misali tana cikin jirgi, to wa ma zai, ai a jirgi waya ba ta shiga. Yawwa. To ai da wahala ma za ta gani. To ta je ta riga ta tafi kuma ba a kanta za a jiyo ne. Saboda haka wannan shine fatawar da malamai suka bayar, suka ce mutukar mace ba larura nawa take sa a fita, larura da za ta sa mace ta fita daga gidan mijinta shine aka ce idan tana ta kaba, sai idan ta rasa wanda zai siyo mata abincin da za ta ci, ta rasa, ko kuma rashin lafiya. Amma haka kawai za a yi samina, za a yi workshop a ma'aikatarsu da wawuri kafa ta tafi, wallahi ta yi sabo. Dan mun taɓa tattauna da wata baiwa Allah, tana yi mun Hausa ɗaya Turanci biyu, ta ce ai to ai kaza ai m ɗin kaza, ta gama turancin da nace bai halitta ba. Wai ana so a gaya mun cewa wai ai shi makasudin kaza, saboda yanzu so take lalle sai an canja abu. Na ce to a ni dai a matsayina na almajiri, iya abin da na sani, bayan na gama bata fatawa, saboda yadda muka buga wallahi tana faɗa ina haka da na fito sai na kira Malam Abu Talib Ismail, na ce malam kaji kaji yadda muka yi, ya ce ai abin da ka faɗa shi ne daidai. Ya ce to ana tana to, na ce abin da ya sa da na ga tana ta insisting sai na ɗauka ko akwai wata fatawa.
Sai ce mun babu. Saboda haka ba wani zancen mutum ya zo ya ta dabaru, kawai ka bi Allah, udkhulu fi silmi kafatan, kawai ba ya isa zancen yan dabaru. Dan na taɓa zuwa wata lakca ita ba wata tace wata a cikin wasu ɗan boko ita ce ba me yasa tambayar da ta mun sai ba mun fito aka ce mun wai digirin ta ko biyu a na uku ake ta take yanzu shi sa take ta wannan abu. Saboda haka sai ta ce malam gaskiya amma shi essence ɗin da yasa ai ake kaza. Na ce essence ɗin me? Ta ce wai matar da wato da aka ce mace ta fito ta yi jini uku, me yasa aka ce ta jini uku? Ba dan a gane ba ta da ciki ba? Ina ce ta ce to ai da an je yanzu an yi scanning kawai shi kenan. Na ce shi kuma Allah ya san da scanning din, ya ce ba za a yi scanning ba, jini uku za a yi.
Kuma malam, yanzu wani bincike ma ya nuna akwai fingerprints ɗin namijin da yake iya DNA ɗin da yake iya zama a jikin mace har sai wa'annan kwanakin sun share kafin sannan su fita daga jikinta gaba ɗaya.
Na eh La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi.
Wane mutum? La hawla wala quwwata. Kun ji abin da yake, abin da Pharmacist Alkasim ya faɗa cewa bincike ya nuna a zamani. Shi sa malam ka ba annabi ka huta kawai. Wallahi azim duk abin da ya zo ka san shi ko baka san shi ba kawai ka sallama, domin shi wahayi ake ba. Duk sai yanzu wa ma yadda anil hawa, sai yanzu suke ganowa. Mu kuma tuntuna aka gaya mana. Bincike ya nuna akwai sinadarin fingerprint din namiji a jikin mace baya fita kwata-kwata sai bayan wata 4 da kwana 10. Dan girman Allah ku duba ku ga. A wanda bai ba annabi ya shiga uku. Bincike ba Allah ne suka gano. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Su suka gano ƙarshen boko ba kenan, to sun gano haka. Kaga sai ka ajiye turancin ka a gefe. Mu dai annabi za mu ya ce a wata 4 da kwana 10. Idan tana da ciki ta haihu, idan wanda aka saka ce jini uku ko sarki uku kamar yadda suka yi saɓani, shikenan.
Su ma yanzu sun gano.
Saboda haka ya kamata a daina kwaskwarima. Wane mutum? Allah mun gode ba. To kaga wannan shine. An gane ko? Mun san wace ce Ummu Habiba, mun san wato Zainab ɗan gidan Ummu Salama, mun faɗe ta wannan. Ita Zainab ta rasu a shekara ta 73 bayan hijira. Abdullahi dan Umar ya yi mata sallah ƙwarai kuwa a lokacin da ta rasu. Bari mu karasa saboda haka lokacin ya taho ko? Zainab ta farko da muka faɗa ita ce Zainab bintu Jahsh, matar Annabi alaihi salatu wassalam. Mun faɗe ta wannan ita ma. Annabi ya aure ta a shekara ta 3. Ita ce wadda aya ta sauka a kanta, falamma qada zaidun minha wadaran zawwajnaka. Ita ce wadda Nana Aisha take cewa ba wanda take karawa da ni a cikin gida Annabi ba ita ba. Eh, saboda tana ganin
Ce ta rasu a shekara ta nawa?
73 bayan hijira. Ai ta kaga ai kankanuwa ce sanda aka zo ita Zainab bintu ibnatu Abi Salama ita ce wanda nake magana, amma a shekara ta 73, ba wai Zainab bintu Jahash ba. Ita Zainab bintu Jahash sanda Annabi ya aure ta shekara ta 35, a shekara ta 20 bayan hijira ta rasu, shekara ta 20 daidai. Yau. Sannan ita Zainab bintu Abi Salama sanda Annabi ya auro ta, Ummu Salama na shayar da ita ma, ba ya ita ba. Bai halatta ka auro mace tana shayarwa ba? Eh? A to me alakar shayarwa da kawai ba zawara yanzu ka ganta tana shayarwa ba bai halatta aure ta ba? Saboda haka wannan shine ita ce wanda a tarihi da ake cewa wato har ta tsufa shekara 70 da wani abu fuskar ta yara. Saboda Annabi ya taɓa mata addu'a ya tofa mata a fuska. Wane mutum? To ita ce Zainab bintu Abi Na ƙarshe da za mu biya. Hadisi na 951, an Ummi Atiyya radiyallahu anha, an karbo daga Ummu Atiyya, Allah ya kara mata yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kalan tace: kunna nunha, mun kasance ana hana mu, an nuhidda ala mayyitin, mu yi wa mamaci ta kaba, fauka salatin, sama da kwana 3. Duk rashin wankanka a gidanku don mahaifinka ya rasu, rashin ado, to kan ka haura kwana 3. Kana haura kwana 3 ka shiga aikin haramun. An gane ko? Na an shiga abin da Annabi ya hana. Hatta shagonka da ƙarfe ka ki budewa, kamata ya daga kwana 3 a je a buɗe, ko kiret ne a fito da shi. Ƙwarai kuwa, za a nuna mutane ko wasu abubuwa ne. Wannan dai misalin muna bayarwa, ka dai nuna alamar yanzu ka fita ko zuwa ka yi ka dawo, ba daidai ba ne. Amma mu yanzu za mu ga wani ma sai a yi sati 3 ana ta yi.
Amma wannan ya taɓa can wasu harkokin ba.
Na?
In ya taɓa can wasu harkokin.
Shi kenan, haka dama abin da ake so, kawai ya shiga harkarsa. Na.
Wanda ya auri mace ta gida amma mahaifin ba musulmi ba.
Mahaifinta, eh.
Mahaifinta ne ya rasu.
Eh.
Ita zaman da za a yi mata.
Eh, wai wanda ya auri mace, ita wato musulma ce, musulunta ce, sai mahaifinta ya rasu. Shi kuma ba musulmi ba ne, shin za a yi mata wato jaje? Za a yi. Shi ne abin da na gaya ma kwanan nan, wani yanayin aiki a gida na ya rasu kwanan nan, ya zo yana aikin, sai ɗan Anambra ne ina ji ko abin nan, sai ya rasu. Sai ogansa ya kai nan da zai tafi yake ce mun zazzaɓi yake. Ya ce to ne zai kwana 3, 4, a kwana na biyar sai ya rasu. Sai ogan ya kira ni, ya ce mun akramuka Allah, na ce na. Sai ya ce mun a wane ya rasu, ko Joshua ya sunansa kowa, ya ce mun ya rasu. Na ce oh, sorry, sorry. To zan ce Allah ya ji kansa ne, Allah ya ji na kafaru ne. Na ce ma sorry, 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 sannu kaji, sannu. Shi kenan, za ka yi mutum jaje mana, ka dan nuna mata jimami, shi kenan, Allah ya haɗa shi da yan uwansa.
A ƙara lafiya.
Shi ne abin da na ce, ni ba haka na ce masa ai sorry, sorry, sannu kaji, sorry, sorry. Ai Allah ya haɗa shi da yan uwansa. Mutum Allah ya ji kansa ta ina? Ai ko masu cewa Elizabeth rest in peace mahaukata ne, wallahi tallahi. Abin takaici, kullum na faɗa, sun kori sahaba annabi, sun kafurta su, kuma suna musuluntar da Elizabeth. Daga tamora sai yan Shi'a, su ne fa masu wannan abu. Har da wanda daga tarihi ya kawo, wai yana bayanin cewa wai dangin Annabi ce. To sai me? Sai me? Ta kai Abu Lahab ne wanda ba saɓani? Ko ba haka ba ne? Wannan ko an yi saɓani, yawwa. Saboda haka ya kamata mutane su faɗaka wallahi. Da ne ka kora Abubakar, ka ce ba musulmi ba ne, yayin ridda, ka kori Umar, kuma ka janyo Elizabeth. Akwai hankali a nan? Allah ya sauke, Allah ya tsare imani. To wannan shine. To kaga sai ya ce illa ala zawjin arba'ati ashhurin wa ashra, sai miji kawai za a yi mar wata 4 da kwana 10. Akwai malaman da suke cewa idan kai wa matarka wasiya cewa in na mutu da Allah ki wata 5, wasu suka ce ya halatta. Me dalili? Suka ce saboda wallazi asali da wai shekara ɗaya ke yi, kuma wannan wasiya ce. Wasu suka ce bai halatta ba. Suka ce wallazi ne wata fona minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihim, ba ita ba, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Suka ce ai wannan aya wallazi ne yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra ta shafe ta. Saboda haka a wata 4 da kwana 10 za a tsaya. Wannan nasikha ce, wannan mansuha. Wasu kuma suka ce abun wasiya ce, in dai ba auren shekarar ba, a cikin shekarar ya bayar za ta iya yi matarsa kawai. Akwai wanda, amma kaga waye ba zai wa matarsa wannan wasiyar ta gaba? In ma ya faɗa, yana faɗa a gurin za ta bar magana, ba za ta ɗauka ba, za ta gaya kowa ba. Mutanen da suke neman ƙaƙale yanzu suna fita cewa yawwa su ne za su yadda su yi ma wata 5 ko 6. Ai ana ragi, sai dai kai ragi, kai musu ragi wallahi, amma ka ƙara musu tsawon zango ba za su yadda ba.
To kaga fatawan ba ta existing kwata kwata. Alaikum salam. Bari in karasa karatu na tukuna. Wala natahila. Sannan Ummu Adiya ta ce annabi ya ce kan mu sa kwalli. Wala na tadayyaba, sannan kada mu sa turare. Wala nalbasa thawban masbugan, kada mu sa kayan da aka tira. Illa thawba asbin, in ba wani tufafi wanda yake tufafi ne dan Yaman mai zane-zanen baki, haka suka fassara shi. Kawai kaya ne ado, tunda ba mu da wannan sauwa asbin din yanzu. Wa qad rakasa lana inda duhuri, amma annabi ya mana sauƙi yayin tsarki, shine wanda suke dan cirowa dan kankani akan farcen su, sai su sa bayan an gama al'ada a sashi a gaban su saboda karnin al'ada kaɗan, almiski ko kwatankwacinsa. Idan ta salat ihdana, idan ɗayan mu ta yi wanka min mahidiya daga al'ada, fi nubuzatin min kusti azfari, ka gani, wato cikin wani nubuzatin min kusti azfari shine wato wani ɗan yanki, a nubuza shine alƙida, wani ɗan yanki, an gane ko? Yawwa. Sannan kusti azfari kuma suka ce nau'an ma'rufani min al-bukhur, wani nau'i ne na turaren wuta da suke sawa, kamar yadda mutanen Maiduguri suke yi. Ka san yan Maiduguri har turara al'aurar su suke. Yawwa. To har irin wannan turaren da za a zo a yi turare shine in taɓa gaya muku wani da na zauna da shi saboda mubalaga cewa wai ka auri yan Maiduguri, ya ce saboda su fitsarin su ba ƙanshin turare yake da shi. Haba mana, wai ƙanshin turare yake. Mun san dai suna da ƙanshi, suna da wannan abubuwan nasu da ƙanshi, amma mubalaga an ta yawa, wai wallahi fitsarin su ba ƙanshin turare. To saboda haka wannan shine kusti azbari, shine wani nau'i ne na turaren wuta. Wasu kuma suka ce a'a, wai saboda ciro shi da suke ɗan ɗora akan farce su sa. Amma dai wancan magana ta fi ƙarfi gaskiya. An fahimta da kyau ko? Yawwa. Wani yanki na turaren wuta shine kusti azbarin nau'ani, kustin din nau'i ne na turaren wuta, azbarin din shi ma wani nau'i ne na turare, amma yana kama da farci. Wasu haka suka ce. To wannan shine a dunkule. Sati mai zuwa sai mu shiga kitabul li'an. Wa kunna me? Oke, to na yi tsallake kenan. Ya ko da yake ƙarashe ƙarshe ne? Sannan wa kunna nunha an ittiba'il janaiz, bai ƙara samu a wannan ba. Mun kasance ana hana mu bin gawa. Idan za a kai gawa su fito duhu su biyo ta. Amma a da ne ko har yanzu? A wani fitowa ƙofar gida kuma ai shigantaka ce. Dan fitowa za a yi ba mayafi ba komai a ta rusa ihu, wasu ba su riƙe, ba shi ake magana ba. Wannan raka gawar har makabarta, me hukuncin wannan ga mata? An hana su ko? Amma ziyara ba, shi kuma da an hana, yanzu an ba da dama. Kun bambance, na ga wannan ne don ku bambance cewa kawai ya ɗauka wato da raka gawar da kuma zuwa ziyara duk ɗaya ne. A'a, an aka ce yanzu da mata za a tafi makabarta, ai za a samu matsala.
Amma malam, akwai wata taiwa
Na. Amma ya halatta, kafin zo kanka, ya halatta mata su yi wa gawa sallah yanzu a cikin gida, kamar mun biya wannan. An yi mutuwa yanzu ka ba fito da ita su yi mata sallah, ya halatta ko bai halatta ba? Ba ta kai su zauna su yi mafi dawo ba. Ya halatta ko? Me kake so ka ce?
Malam, akwai wata taiwa mijinta alƙawari sai Wata taiwa mijinta alƙawari sai suna soyayya cewa in ya mutu wallahi sai da ita za ka yi shi, kuma sai da ita aka yi shi.
Akwai wata me? To wai wata ta yi wa mijinta alƙawari, wato in ya mutu da ita za a kai shi, hatta san ita, wato shi zai riga mutuwa, da ita za a kai shi, kuma da ya mutu da ita aka kai shi. Haka ma nure da ya mutu kuma da ita aka kai shi. Shi ne a yi satin da ya wuce nake faɗa, a psychology za ka ji mata yanzu ka tashi za ka siyar da gidanka, ka fara siyarwa, za su riƙa faɗa cewa kada ka siyar, ne za mu gada, kaza kaza. Ka gane a psychology mace cewa namiji ne yake riga mutuwa, kuma gaskiya muna riga su mutuwa ko?
Haka malam, coincidence ne.
A hakan saboda suna ganin da wahala ka je gidan da zaka ga matan gidan ce ta mutu, amma ka je gida biyar kaga duk mazan gidan sun mutu. To shi sa suke hararowa cewa kawai duk abin da zaka taba kawai gadon su zaka cinye musu. Shi yasa suke hararowa cewa idan ta zo tana haihuwar maza sai ta ce ta ci gida, domin kai zaka fara mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
It's true. Haka tunanin za su rayuwa mutuwa.
Wa yake magana? Alaikum salam.
Malam, batun wancan da ake magana na wanda ta.
Wa ma saka illa shaitan an tazkura. To na'am.
Malam, shi sallar janaza mata ana iya samu sutura sai su bi wannan.
Su fito yanzu ba aka hana.
A sa musu sutura daga suna daga cikin gida kamar gareji za su iya bi.
Ba wanda ya hana su idan suna cikin guri boyayye za a yi sallar su bi. Misali, to bari ma baka amsa. Ya halatta matan da suka je masallacin juma'a za a yi wa gawa sallah su bi liman ko bai halatta ba? To me a ciki? Ai ba iskali a nan. Yawwa. To shi kenan kaji. A bayan alfurqan a harami ba. A harami gawa 100 nawa kuke wa sallah kuma ba mata? Da su ake yi, ya halatta. Wala baka. Yawa zuwa suka ya halatta. Ya halatta. Na.
Kamar da fara bayani goma shi aikin hajji sai mijinta ya rasu Sai ta dawo ta fara ta gama ta kuma ta fara.
Eh. Ta riga ta fara aikin haji? Eh?
Tana Saudi dai.
Tana Saudiya? A kammalawa za ta yi. Ko akwai wata wata malawa na an goka kashi. Wanda ni na gaya musu a fatawar abun da na sani shine ba a wato idan an biya mata aikin haji mijin ya mutu ba ta ba za ta ba. Yawwa, to amma idan tana can tana cikin yi aka sanar da ita. Sai ta ƙarasa. Ai wanda ya zama zarura. Bayan ta gama, to bayan ta gama da yaushe za ta fara lissafi? Kaga ni abin da na sani ta gaba tana fara ne daga ran da mai gida ya mutu. An fahimta da kyau ko? Yawwa, daga ran da mai gida ya mutu. To amma an ce ta karasa yanzu, kaga tana wasu abubuwa daban. Yaya ta gaba za ta zama? Wannan tambayar ni ban taɓa haɗuwa da ita ba, ban san ta ba. Eh. To sai ta dawo, tunda an mata rukusa in ta dawo za ta dora. Amma wannan ni kai na da internet akai zan wani bincike sosai a kai. Eh, na. Eh, ita ma ta gaba ai ibada ce. Haka. Eh. Ita ma a wancan? Wannan dai za mu ƙara bincikawa. Eh, na. Haka. Matansa biyu ko uku? Hudu to. Haka.
Tsawon shekaru. Sauran matan sani, ita ba ta gaya masa ba, shi bai gaya masa.
Haka.
‘Ya'yan bai gaya masa. Sai da ya kwanta rashin lafiya. Sannan ya tara su. Ko ya mutu wani ba ta da ta ba. Kuma a gaban.
Haka.
Malam, wannan dukiyar da ya ɗauka faɗa masa ba inda ya mutu
Dole ta ci gado. Tunda ba wanda ya sani. Da zahiri za a yi amfani, za a zo a ce ta fita ne daga cikin magada, ba wanda ya zai cire ta. Tana cikin magada. Amma yanzu tunda ya riga ya kafa shaidu a gabanta kuma ta ji, ai ba ta cikin matarsa. Shikenan. Na ɗauka dawa batun da kake a ina ne namiji yake idda ko ta kaba. Ko da yake idda ake cewa namiji yana idda ne da na ji ka ce mata huɗu. Namiji yana idda a guri ɗaya shine in yana da mata huɗu ya saki ta guda ɗaya. To bai zai ƙara aure ba yanzu idda yake yi ba sai ta gama. Tare ƙwarai kuwa. Domin yana ƙaro ta ya ƙaro ta biyar. Sai dai saki uku ne talakun ba'i. Amma idan dai saki ɗaya ne to shi ma yanzu ta gaba ya mashi idda yake. Bai zai ƙara aure ba sai ta gama. Yawwa za mu Allah wa Allah, Allah ya dace da Alaikum salam.
Salamu alaikum. Kamar yadda malam ka bara, idan mace tana nawa idda, ta fita ta karya doka, idda ta hargitse ko kuma akwai zunuban?
Dab da zai mi?
Idan tana idda, aka ce ta fita, ta fita kuma alhalin akwai mai aiki.
Sabo ta yi tana nan, eh, ta saba wa Allah. Allah ya ce kar ta fita, ta fita. Amma tana nan a mai ta kawai. Wallahu a'lam. Yau ka tuno alaji? To bismillah.
Wanda ne wanda ya ba da wasiyar nan, matarsa ta yi mar wata 1, sai ta yadda za ta yi. To akwai wani amfani da shi zai mar
Ba wani amfani da zai ba. Ba wani amfani. Yawwa, ɗaba, yawwa, kaji yalla bai. Ɗaba kishi ne kai ya mutu wani ya aure ta. Kuma sai an aura. Ai abin da ake fatawar da Sayyidina Ali, irin wa'azin da Sayyidina Ali wa mutane kenan. A wannan wa'azin da yake wa ƴan makabarta. Eh, cewa matarka in baka yi wasa ba, ba ka ƙi bin Allah da dukiyarka. Idan baka yi wasa ba, da kuɗin da ka bari za ta bayar maƙiyinka ya aure ta. Sai mu ga tafiya. Wanda ba kwa ga maciji, wallahi shi za ta bawa. Yanzu ta ce zo ya kawo sadaki ya aure ta. Allah ya kyauta. Kwarai kuwa, a cikin gidansa. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofin sa madaukaka, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa, marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka ji kansu da gafara, masu rai kuma Allah ka ƙara musu lafiya da nisan kwana. Kuncin rayuwa da talauci da al'umma suke fama da shi Allah ka yaye musu. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofin sa madaukaka, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Akwai wani bawan Allah da ya ce ya sa harkoki a gaba, harkoki na filaye da sauransu, yana roƙon addu'o'in mutane, Allah madaukakin sarki ya shiga lamarinsa. Sauran yan uwa da suka yi mana wasiyoyi da addu'a da wanda suka bayyana da waɗanda suka ɓoye, Allah ka sani, Allah ka biya mana. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofin sa madaukaka, Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba, Allah madaukakin sarki ka shiga lamarinsu. Matasanmu da suka dogara da wannan Pi Network ɗin, Allah ka nuna musu hanya madaidaiciya. Allah ka dawo da su kan hanya. Ai bata ne wannan. An bata ba. Ko mutum ya ce ba zai aure ba sai Pi ya buge. Ai ga ku an shiga wani taɓin hankali ya samu. Muna roƙon Allah ya da su hanya madaidaiciya. Eh, yadda muke sa masu aure a gaba da wanda ya sako, yanzu ɗan Pi ma sai na rage musu addu'a. Waɗanda suka dogara da Pi ba za su yi aure ba sai Pi ya buge. Allah ka ganar da su. Da waɗanda suka ce ba za su yi komai na rayuwa ba sai Pi ya buge, Allah ka nuna musu hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, Allah madaukakin sarki ka shirye da mu. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.